Fa wannan shine labarin da ke trending a Najeriya a halin yanzu. Biyo bayan da aka kama wani saurayi yana yin shigar mata domin ya samu damar shigewa gidan su budurwarsa ya yi wancan abin. Mutanen Damaturu, ku yi maza za ku fito ku mana bayani. Nan ku gani, nan shine da kayan matan shi, nan kuma gashi nan an masa tsirara. Ko in ce an bashi da shi da ɗan bankai, ɗan fankai, ɗan gajeren wando. Dariya ta ki fitowa. Abin farko shi ne ana taman tagging ina akan wannan labarin. Mun ga ta gaskiya yanzu ban ga wani sahihiyan gidan jarida ko wani sahihin mutum ya bada labarin ba. Amma ba na gaya muku da na ji labarin a gari. Na farko dai an ce wani labarin ya faru a Damaturu, kuma sunan wannan saurayi Kamaluddin Abbas. A inda rahotanni suka tabbatar da cewa fa hukumar NSCDC sun danke wannan matashin ne fa a gidan su budurwarsa. A inda ya shiga ya wancan abin asirin sa ya tono. Rahotannin da suke yawo sun ce fa in zai je gidan su budurwar tasa ma fa iyayen sai zaci kawarsa ta ce ta zo, a matsa a bashi abinci ya ci, ya sa kayan mata, a hira fa sai su shige ɗaki. Su je su yi wancan abin. Duk da labarin is not verifiable, amma dai mutane, wannan darasi ne babba ga iyaye da cewa fa ku zuba ido akan yaranku. Wani mistake da iyaye da yawa suke aikatawa shine suke tunanin da cewa kamar 'ya'yansu ba su yi aikata abu kaza ba. Wallahi abubuwa na faruwa, ku mai da hankali akan yaran. Da Allah mutanen Maiduguri, na ba ku comment section ku zo ku mana bayani. In kuma ka san full bayanin gaskiya da gaskiya, ba wai ƙarerai ba, ka gaya mana abin da ya faru a comment section. Allah samu dace.